Ya sanar da mu faruwar ibtila'in rugujewar wani bene mai hawa ɗaya mai tsawon ƙafa 30 da faɗin ƙafa 40, wanda ana amfani da shi a matsayin gidan kwana. Gaba ɗayan benen ya rushe a unguwar Makwarari da ke cikin ƙaramar hukumar Birni. Bayan haka kuma rushewar benen ya faɗo a kan mutane guda uku.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu da kasancewa a daidai wannan lokaci ta tashar taku ta GTR Hausa dangane da wannan rahoto na ibtila'in da ya faru a unguwar Makwarari da ke ƙaramar hukumar birnin Kano ta arewacin Najeriya. Da kamar yadda kuke gani, iyalan wancan gida kenan suka jikkata a daidai lokacin da suke karɓar kulawar gaggawa daga jami'an lafiya a asibitin ƙwararru na Murtala da ke birnin Kano a sakamakon rukucewar gidan nasu a jiya Juma'a kenan, a lokacin da suke tsaka da gudanar da harkokin su yau da kullum a wannan gida nasu wanda yake bene ne. Kuma kamar yadda kuke gani, tuni sun samu kulawar gaggawa daga jami'an lafiyar bayan da maƙwabtan wannan guri suka kawo musu agajin gaggawa bayan da shi wannan gini ya rushe. Ga dai ƙarin hasken da kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano ya yi wa tashar ta GTR Hausa.
Sunana PFS Saminu Yusuf Abdullahi, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano. A yau Juma'a 30 ga watan 8 shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 9:30 na safiyar yau, sashin karɓar kiraye-kirayen gaggawa na hukumar kashe gobara ta jiha ya karɓi kiran gaggawa ta bakin ɗaya daga cikin jami'anmu mai suna Ibrahim Isa, ya sanar da mu faruwar ibtila'in rugujewar wani bene mai hawa ɗaya mai tsawon ƙafa 30 da faɗin ƙafa 40, wanda ana amfani da shi a matsayin gidan kwana. Gaba ɗayan benen ya rushe a unguwar Makwarari da ke cikin ƙaramar hukumar Birni. Bayan haka kuma rushewar benen ya faɗo a kan mutane guda uku, wanda ya haɗar da wata mahaifiyar yara guda biyu mai suna Balaraba Abba, 'yar kimanin shekara 35, da kuma 'ya'yanta guda biyu wanda ya haɗar da Abdul Nasir Jilani, ɗan kimanin shekara 12, da kuma Abdullahi Jilani, ɗan kimanin shekara 9. Da taimakon Allah da taimakon al'ummar da suke wannan yanki, an samu nasarar zaƙulo su a raye, kuma an kai su asibitin ƙwararru na Murtala a daidai lokacin da jami'an hukumar kashe gobara suka isa gurin.
To mu dai daga nan sai dai fatan Allah ya kare faruwar hakan a nan gaba, su kuma waɗanda suka jikkatan Allah ya ƙara musu lafiya kuma ya ba su yadda za su yi wajen gyara wannan muhalli nasu. Bashir Ahmad Gasau ɗauke da wannan rahoto.